Crypto Solutions, yan uwa, da fatan kowa yana nan lafiya, da fatan ana nan ana ta fafutuka, ana ta kai kawo. To, alhamdulillahi, yau Crypto Solutions ta kara ɗauko mu wasu wato bayanai sosai game da Pi. Wato ana ta tambaya, wato wannan Pi ɗin shin zai fito a $200 ne, ko a'a zai fito a $2,000 ne, ko a'a zai fito a $20,000 ne? Duka dai ana nan ana ta wato harsashe da dama game da wannan wato project ɗin da ta gama gari, ta zama gama gari. Wato a ko ina ka je za ka ji ana bayanin Pi, ana bayanin Pi, ana bayanin Pi. Amma abin da muka lura shine har yanzu mutane da dama ba su san ma me Pi ba. Kawai su dai wasu suna ta mining nata ne, suna ganin za ta fito a $200. Wasu suna nan suna ta mining, suna ganin za ta fito a $200. Ba su ma san fa shin Pi ma ya aka fara ta ba, me ake yi a Pi. Kawai damuwansu kawai suna mining. Shin mining ɗin da suke na Pi ma irin mining da ake ma Bitcoin ne, irin mining da ake ma Ethereum ne? A'a, mafi akasari mutane ba su wato fahimta ba, suna ganin shi mining ɗin nan kawai ana mining ne, ba su san ma mene ne dalilin da yasa aka ƙirƙira wannan wato project ɗin ba mai suna Pi Network. So jama'an Allah, da a wannan video ɗin za mu yi ƙoƙari mu kawo musu wasu bayanai a taƙaice, da fatan za ku bi mu a hankali. A wannan dai Pi dai, wato wasu mutane ne da suka zauna, akwai doctors a cikinsu, suka zauna suka yi wato research, suka ɗauko wato bayanai da dama wanda suka yi ƙoƙari su kawo abin da zai kawo wato wani token, wato tsari ne wanda aka yi sa amma ba irin na wato Bitcoin ba. Kamar da kowa ya sani, Bitcoin da aka fara an yi mining nata, amma ita wannan Pi ɗin sai aka kawo wani mechanism da za a yi mining nata da ba irin na Pi ba, ba irin na Bitcoin ba. Haka zalika ana nan ana ta abin da za ka yi kawai shine za ka downloading wannan app ɗin ne daga ko internet ko a wayanka. Kana downloading, kawai ka yi abin da ya kamata, ya kai mai su KYC, sai ka ci gaba da mining. Wato masu harsashe suna nan suna ta harsashe ya wannan project ɗin zai zama. Wasu suna ganin cewa wannan mining ɗin kai ta za ta fito maka a wasu kuɗaɗe da dama. Wasu suna ganin a'a, ba za ta fito a kuɗaɗe da dama ba. Wasu suna ganin a'a, za ta fito a $500. Wasu har zama suke su yi ta fafutuka a kai, suna ganin a'a, wannan project ɗin ya kuke gani, shin Pi Network za ta fito muku a dala nawa? To ana nan dai ana kan harsashe menene Pi za ta fito, nawa Pi za ta fito, wanda har yanzu ana nan wasu su ga a'a, shin za ta tashi? Wasu na ganin a'a, in ta fito ba tashi za ta yi ba. Wasu na ganin ta tashi fa ta dinga tafiya kenan. Wasu na ganin a'a, za ta iya fitowa ta tashi ta faɗi, ta tashi ta faɗi, kamar yadda kowa ya san wata duk wani crypto da ake ciki da ake amfani da shi a koda yaushe. Wato ƙungiya da dama sun adopting wato ita wannan Pi Network ɗin, suna nan suna kan analysis, suna nan suna kuma wato abubuwa da dama. Su karan kansu masu wannan project ɗin suna nan suna abubuwa da dama. Shi yasa da aka tashi ana so a kawo scarcity a cikin wato project ɗin, sai zama cewa wasu abubuwan ma na Pi ɗin ana yin sa, akwai abin da ake ce ma half life ake yin ta, saboda menene? Da more kake yi, akwai su Pi Hackathon, in kana yi kana mining Pi ɗin zai fito maka da ɗan wato za a samu abin da ake ce ma scarcity, wato ana rage mining power ka. Dan shi wannan Pi ɗin ba ƙaramin project ba ne wanda bai kamata a ce a yi wasa da shi ba jama'a. A harka ya kamata ce mu zauna muna tunanin wani irin abu ne za ta kawo mana, dan su masu wannan project ɗin fa har kullum aiki suke, bincike suke, research suke yi, zama suke, tattauna suke yanda za su kawo ci gaban wannan network ɗin ko wannan blockchain ɗin. To mu masu mining na Pi ɗin nan ya kamata ne mu zauna mu kuma mu yi ƙoƙari mu yi mining wannan Pi ɗin ko a nawa ta fito. Bai kamata wannan ya zama shine asalin wato problem ɗin da wato zai ga ba. Dan me ita wato stock market da muka sani, abubuwa suna hauhawa kuma suna faɗuwa, wanda har kullum in dai zaka ga yanayin da stock market take tafiya ko ita karan kanta cryptocurrency market ɗin gaba ɗaya, za ga cewa fa abu ne wanda ya hau ya sauka a kowane irin mintuna, tana abubuwa da dama. Ita fa wannan mining ɗin da aka yi ba yi ta irin na Bitcoin ba jama'a, wanda Bitcoin da aka fara ta mutane sun ɗauka hauka ne da aka fara mining ɗinta, amma yanzu ga ta Bitcoin tana ba da kuɗi sosai, tana ba da maƙudan kuɗaɗe. Bitcoin ɗaya yana baka daloli alaji, daloli ina gaya ma jama'a, Bitcoin guda ɗaya zai baka thousands of dollars, kamar da muka sani ta je har 55,000, har wajen 56,000 ma. So jama'a, bai kamata a ce mu zauna ba. Manyan mutane suna zama ne su suna harsashe me ne za ta yi, ya za ta fito, kuma me za a yi a ci moriyarta. Mafi akasari abin da ya kamata mu yi shine ko da yaushe mu dinga ƙoƙari muna ɗaukan wayan mu kowane bayan minti 24 awa, sorry, awa 24, muna wato mining na wannan Pi ɗin. Dan ba abin da za mu yi mu sai dai mu yi mining. Ba mun gama mining sai mu zo bayan in Allah da ana gani zuwa December za su saki wannan abin, in so sai mu zo mu fara ganin to ina za ta je. Amma yanzu harsashen da ya kamata a yi shine percentage nawa za ka yi samu ka yi mining, kuma ya ya kamata a ce kana wannan mining ɗin. To duk wannan su ne abubuwan da ya kamata ka sani, kuma ya kamata a ce a haɗu in kuna da ƴan uwa da mutane abokan arziki a zauna a yi analysis na gaskiya.
A ga menene ake ciki na Pi, a ga me ake a Pi, me mutane suke yi, shin mutane suna nan suna amfani da wayoyinsu nan suna wannan abubuwan ko ba sa yi? Saboda yanzu Pi fa tana da wato millions of mutane da suke mining nata, wanda kuma su asalin executive na Pi kullum damuwansu shine ya za a yi su kawo abin da zai kawo ci gaba ma wannan Pi project ɗin. So ba abu ne da zaka zauna kai kaɗai ka dinga wani kawo abubuwan da ka ga dama ba, a'a, abu ne da ya kamata ka je ka ga ya stock market ko ya ita cryptocurrency market take tafiya. Sai ka ga to wani irin harsashe za ka yi ma wannan abun. In akwai mutane da ya kamata ce ku haɗu da su wanda suke da ilimin wannan blockchain ɗin, ku haɗu su, ku zauna ku tattauna, ku ga ya za ka yi kuma za ku iya shiga cikin wannan ecosystem na Pi Network ɗin da za ku kawo abu, za ku yi coding, ku kawo abubuwan da za a samu na ci gaba sosai ma ita wannan Pi project ɗin. Kamar da muka sani, kwanan nan suka yi Pi Hackathon wanda mutane da dama sun samu wato reward sosai a wannan abubuwan. Har yanzu dai yau za ka kama Pi wani abu mai matuƙar amfani, za ka sha mamaki. Saboda haka kamar Bitcoin ne, an fara ta kamar hauka, kamar wasa, yau ga ta Bitcoin ɗaya tana ba da abubuwa da dama. Kamar da ka gani, mutane da in aka ce ga Bitcoin ma wani zai ce wannan hauka yake yi, kaza kaza kaza. Kuma to this da wannan dai su ne dai gaskiya abubuwan da ya kamata a ce mutane fa su fahimta, su kuma gane ganewa cewa fa su masu wannan project ɗin su ba zama suke ba. Kullum meeting suke yi, kullum suna zauna su ga ya za su yi su fine tuning wannan project ɗin ya fito ba wani matsala. Kuma su mutane ne wanda suke yin abu, suke ɗaukan lokacinsu, su ɗauki lokaci da dama suna research akan abu, su kawo shi, su yi test running nasu, su ensure cewa yana aiki. Saboda menene? Su ba abu ba ne da za su zo suna yin ta kamar wasa ba, abu ne wanda ake so ana yin ta, ana so ta dinga tafiya to the moon, wato ta tashi kuma ta ba mutane abin da suke buƙata. Saboda haka dole ne kullum ana brainstorming, ana tunani, ana ya za a yi abubuwan nan. Kuma duk abin da suke har kullum suna comparing abin su ne da suka yi da irin su Bitcoin. Kamar dole in ka duba su dai nasu, kamar da muka faɗa ɗazu, abubuwan su dai su ma ana yi, ana wato mining, amma ba irin mining da aka yi ma Bitcoin ba wanda sai ka samu wasu mashina manya-manya. A'a, wannan da wayanka kaɗai, wato iya wayanka kaɗai jama'a, waya kaɗai in ka riƙe ta, wannan wayan da kake gani, da ita za ka yi mining. Kuma wannan mining da kake yi akwai network, akwai wanda muke ce ma wato graph theory. Akwai wannan network ɗin jama'a da yake haɗa mutane, wanda in suna mining da kai za ka samu mining power ka zai ƙaru, kuma za ka haɗa mutane ka musu bayani akan wannan project ɗin kafin a fito fa da shi fa da ta shiga kasuwa ta fara wani miƙewa tana ba mu candles. Saboda haka jama'a, mu yi ƙoƙari masu mining na Pi su ci gaba da mining. Wanda suke ganin kuma ita wannan Pi ɗin fa ba za ta je ko ina ba, to kar su discouraging mutane da su suke ganin za ta je wani guri. Saboda me? A lokacin da ka zo ka haɗu da mutane, ka tara su, ka zo kake musu bayani akan a'a, Pi ba zai yi kyau ba ko a'a kaza kaza kaza, to ka sani fa lokacin da Pi ta fito ta yi kyau fa abin ba zai maka daɗi ba. Haka zalika dole ne wanda kuma suka san me Pi ɗin yake ciki su dinga haɗaka da mutane, suna nuna musu yanayin da ya kamata su yi mining na wannan Pi ɗin da kuma burin da suke sawa, su rage buri, saboda ita abu ne wanda ko su har yanzu ba za su iya fito su ce maka ga abin da za ta fito ba. Kamar da muke faɗa, mutane da dama suna tambayar mu wannan Pi ɗin zai fito a $200 ne, wasu ce maka a $2,000, wasu ce a $1,000, wani ce $1, wani ce $2. Duka dai suna nan da dama. Muka ce muku abin da ya kamata ku yi shine ka ci gaba da mining, ki ci gaba da mining har zuwa lokacin da wannan abin muke ganin Allah da zai fito a Disamba. Sanin kanmu ne kasuwa akwai lokacin da ta warwargaje ta zama ja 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 a ko'ina. To ita tana ma duk harkar nan haka take, wani lokaci ka ga da waɗi, wani lokaci kuma ka ga ana nan ka ga ta fara green tana ba da mamaki. To wannan shine abin da ya shafi wato ita a kasuwanci na cryptocurrency. Kuma shi Pi Network, har kullum Pi Network ana la'akari da shi ne da yanayin da wato aka yi Bitcoin. Kuma har yau har gobe, kamar da muka faɗa, ana nan ana kan tattaunawa ya za a yi wannan project ɗin ta kawo magaci. Kuma Pi project ba project ba ne da zaka zauna kai kaɗai ka yi ta harsashe ba. Kamar da muka faɗa, dole ne ka bi a hankali, ka bi wanda suka san kan abin, ka zo ka sa mutane su maka bayani. Saboda haka jama'a, kar ku manta ku yi subscribing ga wannan channel namu. Allah ya taimake mu. Mun gode, mun gode, mun gode.